Bayan wani mummunan labari wanda ya faru a cikin jihar Kaduna, wanda ya faru da wata malamar Islamiyya mai suna Ummul Khairi, bisa zargin da ba a tabbatar ba, sannan kuma aka mata kisan gilla. Ga al'umma da suka mata wannan kisa an kama su ɗaya bayan ɗaya, kuma an bayyana cewa za su girbi abin da suka shuka. Amma sai dai Gwamna Uba Sani yana ganin cewa hakan fa ba zai yi a bar mijinta cikin wani hali ba tare da 'ya'yan nashi. Sai dai Gwamna Uba Sani ya gwangwaje mijin nata da wasu kuɗaɗe masu kauri tare da gida kyauta wanda ya bashi, tare da mai alƙawarin cewa 'ya'yan shi za su koma karatu a wannan hutun da za a dawo. Wannan shine dukkanin jawabin abin da ya faru. Gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, ya baiwa Malam Usman wato Aliyu, mijin marigayiya Ummul Khairi, malamar Islamiyyar da aka ƙona, ya ba shi kyautar gida kyauta domin taimaka masa ya sake gina rayuwarsa bayan wannan iftila'i da wato da ya afku a kan shi akan matar shi. An ƙona matar shi ne a wani hari da wasu matasa suka kai mata bayan zarginta da satar yara a Marabar Jos da ke jihar Kaduna. Gwamna Uba Sani wato ya miƙa masa takardun gidan ne a lokacin da ya kai masa ziyarar godiya tare da rakiyar wato Sheikh Halliru Maraya. Gwamnan ya ce tun bayan afkuwar lamarin ya kai ziyara ga iyalan marigayin domin jajanta musu tare da tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar ba ta tsaya iya kalaman ta'aziyya ba. Sa'annan Gwamna Uba Sani ya ƙara bayyana cewa bayan samar musu da gida da tallafin kuɗi, gwamnatin kuma ta ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi domin tabbatar musu da kyakkyawan makomarsu a cikin rayuwarsu bisa iftila'in da ya faru kansu na kashe mahaifiyarsu da aka yi a gaban idanuwansu, sa'annan bisa zargin da ya kasance babu tabbas a cikin shi. Duk da cewa dai masu laifi a wannan fanni su ne jami'an tsaron, domin a duk lokacin da aka ce jami'an tsaro ya kama wani mai laifi, bai kamata a ce handling ɗin shi ga hannun al'umma ba, kuma a lokacin al'umma suna cikin. Amma haka ofishin da aka kawo wato Ummul Khairi a lokacin da ta rasu, ko a lokacin da za su kashe ta, a daidai wannan lokaci fa bayan da mutane suka zagaye wannan ofishi suna ta iwace iwacen su, shi kuma jami'in tsaron ya tsorata, sannan ya ɗauko wannan baiwar Allah mara laifi, innocent, ya ɗauke ta ya ba ita ga hannun al'ummar gari. Su kuma daga nan ne suka yi aika-aika, suka aikata abin da bai kamata a ce sun aikata ba bisa rashin bincike da kuma rashin tabbatarwa. Daidai dai ta bayyana cewa ita ɗin malamar Islamiyya ce, sannan kuma wanda suka santa sun zo sun bayyana cewa wannan fa malamar Islamiyya ce, ba wai ɓarauniyar yara ba. Amma sai dai matasan da kuma 'yan matan da ke wannan waje ba su ji ba a dukkanin kalaman da ake gaya musu, sai da suka aiwatar da abin da suke buƙata, sai ga cewa fa wannan baiwar Allah ba ta numfashi, sannan kuma suka ɗauki taya suka ƙona ta har zuwa lahira. Wannan abu ya taɓa zukatan mutane sosai ba ɗan kaɗan ba, bisa ganin cewa wannan baiwar Allah ba ta da laifi, addu'a ce kawai take buƙata, Allah ya ji ƙanta, sannan Allah ya gafarta mata. Sai dai abin da Gwamna Uba Sani abu ne wanda ya kamata a jinjina mai, sannan kuma abu ne wanda ya kamata a ce dukkanin gwamnonin jihohi suna aikata irin wannan abu domin tallafawa marasa ƙarfi da kuma wanda iftila'i ya waɗawa, wanda ya kamata a ce an taimake su a cikin rayuwar tasu.